Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, Allah maɗaukakin sarki bai yadda kamala ta cika ga kowa ba face shi shi kaɗai. Daga cikin kamalan Allah maɗaukakin sarki shine rayuwar da mutuwa ba ta riskan shi. Amma dukkan wani ɗan adam da ke rayuwa da duk wani mai rai a ban ƙasa, lallai watan wata rana za a waye gari babu shi, rayuwarsa ta riga ta ƙare. Wannan ya sanya malamai suka nuna mana cewa yana daga cikin hankali da sanin ya kamata ka yi koyi da mutanen da suka rigace ka akan ayyuka na alkhairi, musamman sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ke nuni da cewa mutum a rayuwa za a zo lokacin da an rufe faifansa na farko wanda ita ce rayuwar da ya shi da kansa, an buɗe faifansa na biyu wanda ita ce ambatan da za a yi a bayan rayuwarsa. Ya kai ɗan uwa musulmi mai albarka, mutumin da zai rayu a ban ƙasa ya mutu ya bar duniya babu wani gurbi na aikin alkhairi da ya bari a bayan rayuwarsa, ta wani wurin rayuwarsa za ta kasance kamar irin ta dabbobi. Su ne waɗanda ba sa gadar da wani abu wanda za a bari a baya a tuna su da shi mai amfani. Annabinka sallallahu alaihi wasallam ya faɗa maka hanyoyin da za ka ribata ka samu alkhairi. Daga cikinsu yana cewa khairun nas anfa'uhum linnas, mafi alkhairin mutum a cikin mutane su ne waɗanda mutane suke amfana da shi. Fahimtar wannan hadisi haƙiƙaninsa da ire-irensa ya sa ka ga sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam suna gogoriyo wurin ayyukan alkhairi, kowannensu yana gasa wurin ya ga ya bar aikin alkhairi. Duba yadda Bilalu ya zo cikin addinin nan daga bawa ya zama ɗa har ya bar gurbi na alkhairin da kullum ranar duniya so nawa ake kiran sallah a ban ƙasa. Ka san cewa duk kiran sallan da ake Bilal yana da lada a wannan ha'a tashi alkiyama. Bilal yau shekaransa dubu nawa a cikin ƙasa, amma kuma kalli alkhairin da ya bari a ban ƙasa. Kalli Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, dukiyarsa inda ya riƙe ta yi rowa da yanzu ma ba a san labarinta ba, amma dukiyarsa da ya shimfiɗa a ban ƙasa, ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga yau babu abin da zai ƙara cutar da Sayyidina Uthman saboda abin da ya aikata na ciyar da dukiya. Kalli sallan dare irin na Sayyidina Abubakar wanda Allah ya yabe shi da ita. Kalli tsayuwa akan gaskiya da ganin an yi adalci a babin shugabanci irin na Sayyidina Umar, wanda har sai da Allah ya zaɓi wasu daga cikin kalmominsa ya saukar da su a matsayin Alƙur'ani abin karantawa. Ya kai ɗan uwa mai albarka, kai menene naka tunanin? Wani irin ambato kake so a bari? Kana cikin waɗanda suka tsunduman ma duniya ba su waiwayen kabarinsu? Gaskiya idan kai haka kayi kuskure ƙwarai da gaske. Kana cikin waɗanda suke tunanin abin da za su bari na alkhairi a bayan rayuwarsu? Idan amsan ka ce, to gaskiya ka ƙara ririta ta. Wallahi rayuwa ba ta da tabbas. Yanda Allah bai shawara da kai kafin ya haife ka ka zo duniya ba, ba fa Allah zai shawara da kai kafin ya ɗauki rayuwarka ka bar ban ƙasan nan ba. Kuma ka sani mafi alkhairin mutane shine wanda yake da tsarkin zuciya a cikin ayyukansa, wanda yake da haƙuri a cikin ƙaddara da zama da jama'a. Kada cakuɗuwarka da mutane ya sa ka ja da baya cikin wani aiki alkhairin da ka fara shi, saboda duk wanda ya zama namiji a rayuwa sai da aka cutar da shi, kuma wannan cutarwar bata sa sun ja da baya ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi yana cewa mafi alkhairin mumini shine wanda yake cakuɗuwa da mutane kuma yake haƙuri akan cutarwansu. Ba wanda ya sai cutar da kai akan abin da Allah ya baka kariya akai. Sannan kuma ka yi ƙoƙari ya zamto ka asasa wani aikin alkhairi, ka nuna sadda mutane zuwa gare shi. Na tabbatar wannan zai amfane ka a ranar da za ka tsaya gaba ga Ubangijinka. Ka zama musulmi na gari, kar ka zama musulmin da zai bar tarihin mummunan gurbi a rayuwarsa. Wasu yanzu yau ba sa duniyan nan, amma ana iya ɗaga ayyukan sharri da barna da fasadi da fasikanci a ban ƙasa, ana tallan shi da hotunansu. Da za a nuna musu wannan a kabarinsu na imani ba za su yi farin ciki ba, kuma kai ma ba za ka so a ce ka zama irinsu ba. Dan uwa musulmi, tunda Allah ya maka ni'imar musulunci da hankali ya ga maka ni'ima, yi ƙoƙari kai amfani da hankalinka da iliminka da dukiyanka wurin gina irin gidan da kake so ka zauna a cikinsa bayan mutuwa. Saboda duk ɗan adam ba shi da matsuguni a bayan mutuwarsa sai irin gidan da ya gina ma kansa. In ka kyautata, kai za ka ji daɗin zama, ba wanda zai bi ka lahira. Idan mutum ya munana, to Allah ya kyauta. Allah ka kyautata ƙarshen rayuwarmu, ka sada mu cikin rahamanka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.